Ni ina cikin wanda Miyetti Allah ya taɓa, an taɓa tozarta ni, wanda har in mutu ba zan taɓa manta ba. Don Miyetti Allah ta so ta jefa ni cikin matsala. Miye cikin matsala? Da banda ya zamana ina da jin magana uwaye, da ni kaina yanzu haka da na tsinci kaina cikin mawuyacin hali. Don an taɓa riƙe man shanu, an ka riƙe su kuma aka kira Miyetti Allah. Kuma Miyetti Allah ni wallahi ba ta yi man ƙoƙari ba. Don inda Miyetti Allah ba ta yi man ƙoƙari ba, ba ta yi man adalci, a lokacin da aka riƙe man shanu, wallahi, wallahi, saniya ko ta kasuwa ba ni da ita cikin shanuna. Ko ta kasuwa wadda an ka sawo kara, wadda nika cewa ban san sirrinta ba. Ai, in ka san ka sawo saniya a kasuwa, ba ka san sirrinta ba ai. To ko ita ba ni cikin shana, ina da nagge za ta kai nagge 100 da wani abu. Aka zo, ƙungiya ce aka kafa a Niger State. Aka kafa ƙungiya ta Miyetti Allah Kautal Hore, aka koro man shanu aka kawo su garin Shadaɗin Bangi, ba Shadaɗin Bangi ba, Kotonkoro. Aka zo Miyetti Allah sun ka haɗu, har ma da sarakunan abin nan Kwantagora. Aka zo sai da an ka ci ni kusan nagge 65. A yaro na da aka kame shi daga Zamfara, aka kira ni aka ce ni ɗan ta'adda ne, menene. Daga can na ce to ni zan shigo. Kuma da na zo na tara su na ce don Allah na ba da dama shekara 2 a riƙe man shanu. A sa gidan rediyo duk wanda shekara 10 da ya wuce wanda an ka taɓa wa satan nagge ya zo, idan ya ga saniya ta cikin shanu, hukuncin duk da ya dace na ɓangaren da za a wa ɓarawo a yi man. Kuma rantsuwa ni a kai, ga DPO, ga su Miyetti Allah, sarakuna dai daban-daban. Aka zo kuma an ka ci ni waɗannan shanu. Akwai lokacin da na buɗe bakina na ce akwai shanu hillanci, kai da na zama na Miyetti Allah ka san nagge hillanci. Shanu sai an zaɓa aka ci su, aka dawo aka ban saura, aka dawo na dawo nan. Wata shekara ƴan banga na zo na kora man shanu aka kai su a Kwantagora. Wallahi, wallahi har ga Allah magana ga da nike da shanuna da tumakina aka zo aka riƙe. Na yi, na yi, na yi, daga Kwantagora aka fara ci man shanu. Wallahi, wallahi, a lokacin tsakanina da wanda ya halicce ni Allah, tunkiyar sata ko akuyar sata wallahi ba ni ta cikin laluran nan. Wallahi ka ji na ce ma. Amma sai da aka wayi gari aka mai da ni ko bundin saniya ba ni da, aka koma ana nuna cewa ma nema na aka yi kuma ƙungiyar hillanci, ba wai ta gari, ƙungiyar hillanci, ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore. Aka zo aka yi man wannan, sai da an ka banni ni gani da mace biyu, ga ƴan yara na yaro 10. Wallahi summa tallahi ba a ban man ko mudun dawa ɗaya. Aka kore ni da inda nike zanne, kuma wallahi Allah shi ne wallahi, kaga dai ba ku san ni ba, ban san ku ba, ƙila ma ba ku taɓa ganin ko yanayin hoto na ba. A lokaci har sojojin da na riƙe man shanu da Miyetti Allah, ni da kaina Shehu Zonan na Kwantagora. In kai Miyetti Allah ne na ɓangaren nan, dole ka san Shehu Zonan na Kwantagora. Aka ɗauki shanun nan aka wuce da su. Wallahi ni da kaina na kira su na ce, to wane yanzu shin ni da kunka an san ma shanu shi yanzu so kuka ni in koma daji in riƙe bindiga yi sata in nemi na kaina, ko ko kun ce ni in shiru kun da kun canye man shanu. To, ba Allah, Miyetti Allah, ka yi haƙuri don maganar ga, ni ko awa, wallahi ina iya faɗin maganar ga. Don saboda na sani irin abubuwan da kuke yi muna, wallahi kuma kanku, mu dai naku ne, kuma duk abin da kuka samu a ƙungiyance, Miyetti Allah ta ɓangaren hillanci babu inda muke kauce maku, babu shi. Kuma muna yi maku biyayya, muna yi maku ɗa'a. Amma wallahi akwai inda ba ku yi muna biyayya. Don saboda mi, wai kai da aka kame, an ka tai an ka ruhe, an ka ci ka naggen da ta kai 60, 70. Wai don Allah, don Annabi, anya ko ƙungiyar nan, ita wai da ita da harakar ɓarawo ya take ne?
Ƙungiyar da za ta yi, za a haɗa kai da ita a hallake wa mutum shanu 60, 70. To ina kuma labari, wannan ai ba taimako take ba, ita ma dai sai a sa mata
Wallahi malam, wallahi malam, kaga baka san ni ba ko? Wallahi summa tallahi malam.
Akwai yawancin mutanenmu da kake gani suna komawa daji, wallahi waɗanda an ka tsiyata ne. Wallahi ka ji na ce ma, daga wanda an kashe ma, wanda an ka anshe ma shanu, kuma duk da ɗan banga ya ce ya kori shanu, wallahi sai ƙungiyar Miyetti Allah ta shiga ciki. Kuma ƙungiyar ga ta Miyetti Allah ita ce muke kwankwanto da ita, ita muke bugun gaba da ita, wadda ta zamana ita muke tunaninta an san muna incinmu in muna da inci, kuma balle muna da inci mun sani. Kuma ƙungiyar ga ta Miyetti Allah ita ta haihe mu, ita ta yaye mu, ita ta goya mu. Amma akwai inda ba na cewa duk ƙungiyar Miyetti Allah azzaluma ce, amma akwai ƙungiyar Miyetti Allah wadda ta zamana akwai zalunci ciki. Ni na faɗi, kuma wallahi ni ko ɗaukar rayuwata aka yi. Kai ni fa malam, wallahi ka ji na ce ma irin zaluncin da an kai man, na rantse da hukuncin manzo Allah, ni na sani har ga Allah, sai dai gobe tashi in gauma.
Abin da nake so in faɗa a nan, in kuka kula da bayani na dama, ni kaina ai na fara da ƙorafi, ko ba gaskiya ba, saboda akwai matsaloli kamar yadda na gaya muku, abu ne wanda yake kaman yanzu misali irin waɗannan mutanen da suka yi maka hakan nan. Inda a ce a duk yanki daga mataki na zonal zuwa state chairman zuwa local government chairman, inda a ce ana zuwa a samu mutum wanda su makiyayan suka yadda da shi, aka zaɓe shi, aka ba shi wannan shugabancin, wallahi ba zai iya yin wannan abu ba. To amma matsalan ita ce kawai, you know, abun an maida shi siyasa kawai, sai kawai a rinka naɗa mutane. To kaga irin haka za a je a naɗa wani bara gurbi. Dama tun farko ma na fara da ƙorafi ne, ko ba gaskiya ba?
Alhamdulillah.
To saboda haka Yauwa, shi ya kawo waɗannan matsalolin suke samuwa.
Na ji bayani. Ranka ya daɗe, ɗan tsaya bakin nan, zan baka wata amsa. Ka yi magana cewa wanda Fulani makiyaya na zaɓa. Haka ne?
Haka, har yanzu yana riƙe da wannan mukami.
Bosso. Hussaini Bosso, menene shi a ƙungiyar Miyetti Allah?
Jiya na gaya ma shi ne state chairman, amma ban sani ba ko har yanzu yana riƙe da mukamin.
Madalla. To ka san dai babba ne kuma.
Wayannan duk ba, sorry, sorry Abubakar, wayannan duk ba 'yan Kautal Hore ba ne. Wayannan duk 'yan Miyetti Allah Cattle Breeders ne kuke lissafawa.
To Yanzu misali, don Allah don Annabi, ni dai abin da ni sani ƙungiya ce ta Miyetti Allah su dukansu misali.
yanzu ba 'yan Kautal Hore ba ne.
Sannan a lokacin da ni aka yi ma waɗannan abubuwa, su ne kuma su akan gaba, kuma aka yi ma wannan, kuma ni na sani a ɓangaren su ina da dama duk inda ƙungiyar Miyetti Allah, ni ina da dama ƙorafi a kanta. Don ni ta yi man kuma ba ta yi man biyayya ba, kuma ita ta rene ni, ita ta haihan, amma ni ba ta yi man adalci ba. Don a lokaci in na bore misali ga ƴan yara fa, wallahi, wallahi, tuwahi sawa mata na ba su ɗauka ba. Kuma Miyetti Allah ita ta zannar da ni wurin, kuma sai da na kira su, na ce masu don Allah idan matsala in ta biyo ko ta wani ɓangare aka kama ɓarawo ko aka kama wani ya faɗi sunana, don Allah a kira ni ta waya, ni zan wakilci wannan zaman. In akwai laifina a faɗa man. Kuma sai ta kasance an ka mai da ni matsiyaci na, wallahi yadda uwata ta haiha haka aka banni. An banni kawai da suturar da nake yini da ita. Kuma ina ga a dawa ɗai a noman da nake, na rantse da Allah kusan mashin 50 an kai kwana 3 ana cire gonakina. Kuma ban kashe mutum ba, ko da an ga ganan ni da dabbobina an ga ganan. Don na yi nagge 100. Amma sai da an ka mai da ni, na rantse da Allah ko bundi ba ni da, bundi guda na saniya, wallahi sai dai Hilani sun kai man shanu. Amma duk da an ka ce wai mutum in bai da garanti, don mu ma da Hilani da aka ce muna da garanti, yanzu ɓacin da ake wa Hilani a ce ƴan ta'adda ne, wallahi ba jin daɗin mu ba ne, mun sani. Kuma ta'addancin nan wasu wallahi sa su aka yi. Don duk wanda an ka tsiyata in ba Allah ya beli zuciyar shi ba, Allah ya ima zuciyar shi a rayuwar shi, ya tuna da cewa mutuwa fa zai yi kuma lahira za a yi hisabi. Wallahi summa tallahi da yanzu waɗanda ma na fantama na koma daji ɓarayi su adda yawa, don yawanci ɓarayinmu suna gari. Ko da aka cewa wai ɓarayi na daji, wallahi ɓarayinmu suna gari. Don wallahi yanzu yau za a kama ɗan Bahillace da gaskiyar shi, sai ka sheƙa ka tasamma wani sarkin Hilani ko wani arɗo, ka ce mai wane ga abin da an kai man, sai ya ce ma, eh to wane kawo miliyon 1 ko kuma kawo miliyon 2. Ai ana yin haka ai.
Ni gaɓar da nake magana a nan shine A maganar da muke zuwa nan mu ta yi kenan. Mu ta wahalar da bakinmu, muna ta ƙoƙari sai mun fahimtar da al'umma cewa kowane ɓangare fa akwai matsaltsalu da dama na ƙarƙashin ƙasa wanda ba za ka taɓa fahimtar yadda suke ba sai wanda yake gefen ya zo ya maka bayani. Yanzu ka ga misali, mai tunanin cewa ba hanyar sulhu ba ce za ta kawo ƙarshen waɗannan abubuwan, na tabbatar yanzu ƙila zai iya canza shawara bisa abubuwan da ya saurara. Wato ana maganar 'yan sa kai suna ba Fulanin daji matsala. Ga shi a jawaban da aka yi a nan ya nuna ba ma iya 'yan sa kai ba, hatta su a kansu cikin Fulanin akwai matsaltsalu da yawa na ƙarƙashin ƙasa da su ma suka addabe su, waɗanda su ma suke ganin waɗannan matsaltsalun ba sa taimakon su, suna ma iya ƙara tunzura wasu daga cikin matasa su ɗauki hanyar da bata dace ba. Ni dai abin da na fahimta a matsaltsalun nan da ake fama da su na kashe-kashe, mutum ɗaya ne ke shan wahala a cikinsu, shine talaka. Talaka ne kaɗai, Bafulatani da talakan cikin gari su kaɗai ne suke shan wahala. Su 'yan siyasa da attajirai hasali ma su riba suke ci a wannan fitinar da ake yi. Dalilin da yasa na ce riba suke ci, a gwamnan kowace jiha zai cire maƙudan kuɗaɗe da sunan zai samar da tsaro wanda babu tuhuma ma a kansu. Ya je ya ci shi da iyalansa, 'ya'yansa ya kai su ƙasashen waje su yi karatu, in bai da lafiya can zai je a duba shi. Zai zo ya ƙirƙiri ƙungiyoyi na sa kai, ya cire biliyoyin kuɗaɗe na yi musu uniform da albashi da wasu abubuwa dai da za a yi, wanda babu wata jiha kamar yadda ake faɗi da aka taɓa ƙirƙiran 'yan sa kai suka kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro. Hasali ma sai dai ka ga wani kaso mafi tsoka na cikin 'yan sa kan sun rasa rayukansu, domin irin makaman da ake ba su je su yaƙi 'yan bindigan nan ba ma za su iya yin faɗan ba. Ba yadda za a mutum yana riƙe da bindiga AK-47 a zo a ba mutum bindiga harbo kaji a ce je faɗa da wancan, ka kamar an kai shi je kashe ƙarshe. A ƙarshe dai mu ne kawai muke shan wahala, talakawan Hausawa da talakawan Fulani da ke cikin daji. A cikin daji in baka da makami baka iya kare kanka ba, kana ruwa. In kana cikin gari kana ƙauyakun da babu jami'an tsaro, nan ma kana ruwa. To shi yasa kullum su idan aka ce a yi sulhu sai su ga ba mafita ba ce. Domin idan aka yi sulhu duka fa wannan kasuwancin da suke ya tsaya kenan. Ribar da suke samu da wannan abun ya tsaya kenan. Masu sayar da makamai sun daina kasuwancin makamai, masu sayar da harsasai sun daina, masu kai musu man fetur su je su ɗura a mashinan su je su yi abubuwan da za su yi, su ma kasuwancin su ya tsaya. To shi yasa duk lokacin da aka ce ga wata hanya da za a bi a daina, to kawai wani sai ya ga to shi kasuwancin shi ya tsaya, to kowace hanya zai bi ya lalata wannan maganar, wallahi tallahi sai ya lalata. Amma kai meye asarar ka yau a ce an daina zubar da jinin al'umma? Me za ka rasa a ciki? Idan ana maganar yaƙi, yaƙi fa yana da tsada. Jami'an tsaro idan aka faɗa maka adadin kuɗaɗen da ake cirewa gurin siyo musu makaman da za su yaƙi 'yan bindigan nan, abin zai baka mamaki. Su kansu wasu daga cikinsu abin tausayi ne, irina ne irinka. Kurtun soja nawa ne albashin shi? Bai kai ₦100,000 ba. Wani yana da mata yana da 'ya'ya, haka zai je tunkari 'yan bindigan nan su kashe shi. 'Ya'yansa sun zama marayu, matarsa ta zama bazawara. Shi kanshi fa aka daina yaƙin nan an ceci rayuwar shi, nawa yake samu gabaki ɗaya? Amma mutane saboda tsabar akwai tsatsa da sharri a zuciyarsu, da an ce ga wata hanya a daina, to wani zai ji kamar an watsa mai ruwan zafi, shi bai da ba, sai dai a yaƙi, sai dai a yaƙi. Sai ka rasa shi idan za a yi yaƙin da shi za a yi, ko shi kawai shawara ta baki ya iya badawa ya ce a yi yaƙin. Da za a riƙe shi a ce to yanzu za a sa maka kaki, ko da bindiga za a baka irin ta soja a saka cikin sojoji, a tura ka sahun gaba a ce a yaƙin nan, kai ka san an jefa rayuwarka cikin bala'i da tashin hankali. Ka san cewa abu biyu ne zai rayu da kai, ko ka dawo a raye, ko ka dawo a mace, ko kuma ka dawo da mummunan rauni. To saboda kai baka ɗaya daga cikin waɗanda wannan abubuwan za su same ka, shi yasa ka matsa ma da mutane kai yaƙi kake so, yaƙi kake so a yi. Abu ai shekara 10 ana yi bai ƙare ba, yanzu in yaƙin ne shekara nawa za a ci gaba da yi bai ƙare ba, kuma adadin nawa za a cire a Najeriya da sunan za a samar da tsaro? Da noma da kiwo shine arzikin arewa, duk sun lalace saboda wannan fitinar. To saboda haka mun san wanda Allah ya ɗora ma haƙƙin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro shine mahukunta. Kuma mun sani dai a wani ta gefe suna iya bakin ƙoƙarinsu, wasu gefe kuma sun gaza da yawa.